Akai fa. To kai bawan Allah, adaran majawo mana inda Allah ya ce ka yanke akai fa. Fata. To wanda Allah ne sa muke da raka. Kenan ita yanka akwai nan sunna ce ta manzon Allah. A ina muka san da haka nan? A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan halqul ana, ainihin aske gashin mara, umarni ne da Allah ya ba Annabi Ibrahim, amma kuma gashi cikin sunnan mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-khitan, kaciya, natful ibdi, aske gashin hamuta, gasu athrul ghaib wal bawl bil ma'i, wanke a bayan gida, ma'ana kashi yi mutum kashi je wanke da ruwa, da kuma yin tsarki idan lokacin da mutum ya fitsari da ruwa. Su ne awamir ɗin da aka ba Annabi Ibrahim, su ne kalimat ɗin da aka ba Annabi Ibrahim a cikin Suratul Baqara a daidai wannan aya, in ji Ibn Abbas. To mu mun yadda da haka. Alaramma, za mu yi fassara ta zahiriya a matsayinmu na masu ƙur'ani, tunda mun ce ƙur'ani kawai muka yarda da shi, ko ba mu yarda da hadisi ba. To a larabci mun san jurhu yana nihin miki, ciwo ko rauni. To saboda haka Allah ran ka je Suratul An'am, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار.
Ya za mu fasara wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli? Allah shine wannan da yake kashe ku da daddare. To Allah ya kashe ka kuma zaka tashi? To wani irin mutuwa ce ake nuna? Bacci. Kana da na za kasancewa bacci ne, sai ka koma ga hadisi tafsiri wannan manzon Allah ya masa habbai, kuma ya ce wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, ya san ciwowukan da kuka ji kanku da rana. Kai jama'a, Allah shine yake kashe ku da daddare, ko bayan ya kashe ku da daddare kuma ya san ciwukan da kuke ji ma junanku da rana, wanda ba haka ba ne. Kaga ka sa son rai, to in ka sa son rai haka zaka ta tafiya da bata. Ma'ana shine wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, Allah shine wanda yake sa muku bacci da dare, kashe ku cikin bacci, domin mai bacci matacce ne. Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
To saboda haka Allah shike kashewa cikin bacci, in kana bacci kaman ka mutu ne. To wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Allah ya san abin da kuke girba na ayyuka da rana, ayyukan da kuke yi da rana, wannan ya ce shago, wannan ya ce office, wannan ya ce makaranta, wannan ya ce shi Allah yake nufi. To amma in ka ce ka yi ba haka ba, to kaga mun ka bi ta zahiriyan qur'aniyya, kenan akwai mishkila. An ramma ka je Suratul Baqara, Allah ce uhilla lakum lailatas siyam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Hasbu. Yawa a ma'arar mata kabbara mana yana ta zubo muku ruwa ne. Eh? To Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Abinda muke son mu ɗauko na ciki shine libas, kalmar libas. Mun san libas sutura ce, ko? Allah ce to hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ku suturar su ne, su ma suturar ku ne. To kamata ya da sahe In ka tashi zaka hita ofis, sai ka ɗauko matarka, sai ka goyo ta, ka rubuta ta rihe ka ko? Ita ma za ta hita buki sai ta ɗauke ka, tunda sutura ce, sai ka goya. In aka ce ke wance ya aka ce hijabi na ne wannan. Kai in ka ɗauko ta ka ɗoro bisa bayan ka, aka ce ya aka yi, ka ce ai wannan babbar riga ta ce. Yana yiwa ka ga ba shi ake nuni ba. Ciki abin da muke son mu ƙara ɗaukowa gaba ta gaba, ya ce mu fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ku ci ku sha sai silalin fari ya bayyana daga silili baki. Wani sahabi, ka ji mutanen da suke son Allah da gaske, suke son addinin Allah, su fahimce shi da gaske ba da son zuciya ba. Ya ɗauki igiyoyi, ya tuka baka, ya tuka fara, sai ya ce ya ɗora ta ƙarƙashin hiru ne cikin watan Ramadan. Ya ce sai dare ya yi, cikin dare ɗin zai ta cin abinci ya ta sha, sai ya ɗauko wannan hwarar igiyar da baƙar igiyar ya dibe su haka, tunda cikin duhu ne. Sai a lokacin da ya ga horon nan ta bayyana daga bakin da ya ganta hora ce ta, sannan zai baccin abinci. Ɓangaren kisa yana nan cikin tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya. Sai ya zo abin yana ta mashi kuma da kunku, sai ya ce wurin manzon Allah, ya tambayi manzon Allah, ya ce ai ba haka ake yi ba, min alfajr ake yi, daga alfijiri, alfijir sadiq min alfijir alkadib. To kun ga biyu kenan ko? To ala rammatai, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah cewa yi, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ci riba lunki bisa lunki. To kenan wace irin riba za a ci? ‘Yan kaɗan ko? Eh mana, ai Allah bai ce kaka ci ‘yan kaɗan ba, cewa ya lunki bisa lunki, adhafan mudha'afa. To kenan sai ka ci adhafan kawai, sai ka bar mudha'afa, ma'ana ka ci kaɗan ko? Oh, shi yake nuna. To yanzu kai yanzu ka ɗauki ƙur'ani zahiri, yanzu ne zai maka bayanin wannan ribar da ake nufi ka a ci. Ai qalilur riba ka kafiri kullu haram. Da cin riba mai yawa da cin riba ɗan kaɗan duk riba ce, kuma haramun ne, Allah ya haramta. To in ka ɗauki zahirin aya kaga ka halaka kenan, sai ka ci riba ɗan kaɗan ko? Kuma ba haka Allah subhanahu wata'ala yake nufi ba. To masu karantar da Qur'ani, malamai Islamiyya, za mu ba ku fassara mu ma ta Qur'ani. Wala tashtaru bi ayati.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Kuɗin Islamiyya, ayoyin Allah kada a saida su da kuɗi ‘yan kaɗan, sai da kuɗi na masu yawa. Eh, wa iyaya fattaqun, ya ce ni kaɗai ku ji tsoro na, in ji Allah. Ka ji tsoro na, ku ji tsoro na, ni kaɗai na cancanta a ji tsoro na. Saboda haka kuɗin ayoyin Allah ka a saida su da kuɗi kaɗan, a saida su da kuɗi da yawa. Shine mafhumul mukhalafa ko? Shine mana. Ka ɗauki zahirin Qur'anin kenan. Wannan kuma ba haka Allah yake nufi ba. Sai ka koma duk ga hadisin nan ne, ka bi wannan sahabban da kake gudu, su za su fassara maka me Allah yake nuhi da wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ramma, fa idza laqitumul ladina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Idan aka haɗu da kafirai, tunda cewa idza laqitumul ladina kafaru, da kun haɗu da kafirai, fa darbar riqabi, ka ku ta hille musu kai. Ai ko ina ganin kai ma da danginka sun ƙare musu. To kai yanzu ka haɗu da inyamuran nan, ka hille musu ɗan uwansu kai, ka filla ɗaya, ka filla biyu, ka filla uku. Ai ina ganin gaba ɗaya abe ku ta take ko ina sai ta yi maka ca, gaba ɗaya dangin ku sai sun ƙare. To haka Allah yake nihi. In mun ɗauki ƙur'anin mun ce mu ƙur'ani kawai, ba ruwanmu da hadisin, ba za mu yi fassara da hadisi ba, ba za mu yi irtibari da hadisi ba. To ga abin da Allah ya ce: fa idza laqitumul ladhina kafaru fa darbar riqab.